Har Nihad ta gama shirin bacci, Nihal bata ce mata komai ba. Nihad ta gama saka kayan baccinta wanda shi kaɗai ta tsira da shi a gidan, ta dawo gefen Nihal da damuwa ta ce, "Shi ne ina miki magana kin ƙi cewa komai ko?" Nihal ta ɗaga ido ta kalle ta ta ce, "Me kike son ce miki?" Nihal ta ce, "Wallahi ke ma kin san ba haka nake nufi ba. Kin san ina son ki kuma ba zan taɓa cutar da ke ba." Nihal ta ɗan yi murmushi ta ce, "Amma duk kwanan nan jaraba kike min a waya." Nihal ta marairaice ta ce, "To me yasa za ki dinga magana da maƙiyina na ƙarshe a duniyan nan? Yanzu da Amina ce ke waya da shi ko wasu can daban, ai ni ba zan damu ba. Amma fa ke kin san yadda muke da ke. Kamar tif da taya muke, amma shi ne za ki dinga masa magana." Nihal ta ce, "To shi kenan, na miki alƙawarin ba zan sake waya da shi ba. Dama yawanci ina ce masa ya kai miki waya ne." Nihal ta ce, "No, kawai ki blocking ɗin shi kawai." Nihal ta ce, "Idan abin da yake so shi kenan zan yi." Tana faɗin haka ta ɗauko wayar ta ta yi blocking number Khalil, sannan ta yi deleting number daga wayar. Tana kallon Nihal ta ce, "Shi kenan." Nihal ta yi murmushi ta ce, "Kin haƙura yanzu?" Nihal ta ce, "Da sharaɗi ɗaya." Nihal tana kallon ta ta ce, "Ina jin ki." Nihal ta ce, "Ki tashi ki tafi ɗakinsa." Da mamaki Nihal take kallon ta can ta ce, "Amma ina ga baki da hankali ko? In je ɗakinsa in yi masa me? Har yanzu kina tunanin shi mijina ne har da za ki ce in je ɗakinsa? Me isa za ki dinga tunanin nan a zuciyarki idan har ke masoyiyata ce?" Nihal ba ta ce mata komai ba, ta ja bargo ta lumshe ido. Nihal ta ja tsaki ta miƙe ta koma can ɓangaren gadon. Ta fi minti 15 zaune kafin daga ƙarshe ta miƙe fuskar ta ɗaure tana kallon Nihal ta ce, "In dai hakan zai sanyaya ki to shi kenan." Daga haka ta ɗau hijabinta ta fice daga ɗakin kamar za ta tashi sama. Bayan ta saka hijab ɗinta ta kunna wutar korido ɗin tana kallon ƙofar ɗakinsa. Can ta kwaɓa baki a ranta ta ce, "Ba gwara ta je falo ta kwanta abinta ba kawai?" Kashe wutar ta ta ƙarasa cikin falon tana tafiya a hankali saboda duhu. Laluba dogon kujerar da za ta kwanta ta shiga yi bayan ta shigo tsakiyar falon. A tsorace ta koma baya tana zaro ido bayan lalubenta ya kai ta har jikinsa. Ya miƙe zaune yana haska ta da ƙaramar wayarsa. Kunya ta ji ya kama ta, ta juya tana sosa kai za ta bar wajen ya ce, "Da wani abun da yake so ne?" Ta juyo duk da ba ta ganin fuskarsa saboda haska ta da ta ɗaure fuska ta ce, "Wani abu kamar me?" Ya ce, "Kin fi sani ai tunda kika biyo ni nan kina tattaɓa ni." Tsayawa tai tana kallon shi kamar mai son fahimtar abin da yake nufi. Can ta ce, "Kai ka san abin da kake nufi, ni ban sani ba." Ya ce, "A'a, ki dai faɗa abin da kike so." A taƙaice ta ce, "Abin da ke ranka shi nake so." Daga haka ta zabga masa harara za ta bar wajen ya fusgo ta ta faɗo gefen shi a tsorace ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi kwanciya na zo na yi, ni ba wajenka na zo ba." Cikin muryarsa ya ce, "Duk ɗakin ki babu wajen kwanciya sai kin fito falo?" Ta ɓoye fuskar ta ta ce, "Nihal ce ta ce idan ina son ta haƙura sai na je ɗakinka, to ni kuma ina son ta haƙura." Kallonta kawai yake yana ƙara tabbatar da ainihin yarinta a wajenta. Wani sanyayyen ƙamshi ke tashi a jikinta har gashin kanta. Lokaci ɗaya kuma ya haɗe rai ya sake ta, ta ɗago kai a hankali tana kallon shi. Matsawa ya da kusa da ita ya koma ɗaya side ɗin kujerar. Cikin murya ya ce, "Zan shiga." Cikin ƙarfin hali ta ce, "Zan shiga ɗakin ka in kwanta, kuma kar ka sake ka shigo har sai na fito." Bai tanka mata ba, ita ma bata jira ya ce komai ba ta miƙe ta nufi ɗakinsa. Murɗe ƙofar ɗakin ta yi ta shiga tana bin ko'ina da kallo. Wani ƙamshi ke tashi a ɗakin, ta kalli jakarsa da ke ɗakin ta juya ta kalli ƙofa. Tana tsaye tana kallon ƙofar sai kuma ta nufi jakar ta tsuguna ta buɗe zip ɗin.
Cajar iPhone ta fara cin karo da ita, ta dinga kallon cajar tana jujjuyawa. Wannan kuma na waye? Ko dai na Nihal ne? Taɓa baki ta yi ta ajiye, ta mai da idonta kan Dairy Milk chocolate masu uban yawa a jakar. Kai, a ina ya samu kuɗin siyan wannan uban chocolate ɗin? Ko da yake kuɗin babanta ne. Wato saboda samun waje har da su siyan chocolate. Wani hoto ta gani ta ɗauka tana kallo, matar da ke jikin hoton wacce ba za ta wuce shekaru 54 ba. Kana ganin ta kaga half caste ce. A hankali ne ke kallon hoton tana ji a jikinta kamar ta taɓa ganin wannan matar. Amma a ina? Duk yadda ta so tunawa ta kasa. Amma tabbas ta taɓa ganin wannan hoton. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, ta miƙe a rikice, da sauri ya nufo ta ya warce hoton daga hannunta. Ya haɗe ta da bango yana mata wani mugun kallo. Lokaci ɗaya kamanninsa suka sauya. Sosai ta tsorata, jikinta na rawa ta ce, "Mabuɗe fa na ga jakar." Tura ta yi har sai da ta faɗi ƙasa rigib. Ya ɗau jakar gaba ɗaya ya fice daga ɗakin. Da safe ƙarfe 9 saura Khalil na zaune a falo, Nihal ta fito ta tsaya a jikin kujera ta gaishe shi, ya amsa ya ce, "Ya kike?" Ta ce, "Alhamdulillah." Nihal bata tashi ba har yanzu duk da tun jiya da daddare rabonsa da ɗakin bayan ya fita, amma hakan ya ce maybe. Ta ce, "Okay, ni zan tafi." Ya ce, "Ina za ki tafi?" Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Umma ta aike ni gidan wata ƙawarta in amsar mata saƙo. Ƙarfe 9 matar ke fita aiki, shine ta ce in je kafin 9." Khalil ya ce, "Amma ba ki yi breakfast ba ai." Ta ce, "Na tashi da azumi yau." Shiru yana kallon ta, ta ce, "Idan ta tashi ka ce mata na je amsar ma Umma saƙo." Ya ce, "To mu je in ajiye ki." Da sauri ta ce, "A'a, ba fa nisa. Kuma insha Allah zan dawo anjima." Ya ce, "Kin tabbata?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To Allah ya tsare." Ta ce, "Amin." Daga haka ta nufi ƙofa ta fita. 10 saura Khalil ya tashi ya shiga ɗakinsa don wanka yake sanyi, kuma ya ga bata da niyyar fitowa, kwance ya same ta a ƙasa. Ya tsaya bakin ƙofa yana kallon ta, ta miƙe zaune cikin rawa ta ce, "Ba shi kenan ba hankalinka ya kwanta, ƙafata na mun ciwo yanzu." Kallon ƙafar ya yi kafin ya ƙarasa kusa da ita ya durƙusa ya ɗaga ƙafar, ta sakar masa kuka ta janye. Haɗe rai yana kallon ta sai kuma ya sake jawo ƙafar, ihu ta ƙwala ta ce, "Wallahi ciwo yake min." Targaɗe ya ga ta yi a ƙafar ya miƙe ya fita daga ɗakin, ta bi shi da kallo. Da ƙyar ta iya daurewa ta shiga banɗaki da asuba ta wanke bakinta da mouthwash ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallah. Kamar kar ta motsa zuwa banɗakin shine ƙafar ya mata tsami kafin gari ya waye. Dawowa ɗakin ya yi, ta ɗaga kai tana kallon shi, ya ƙaraso gabanta ya durƙusa. Ya buɗe man zafin hannunsa, ita dai kallonsa kawai take. Bayan ya ɗebi man zafin ya kawo ƙafarta, zaro ido ta yi tana ƙoƙarin janye hannunsa a ƙafarta. Ya ɗaura fuska ya ce, "Kar ki sake taɓa ni malama." Yana gama faɗin haka ya fara ja mata ƙafar yana ƙoƙarin gyara mata targaɗen. Ai bata san sanda ta yunƙuro ta rirriƙe shi ba tana kuka. Ta ce, "Na shiga uku Abba." Bai sarara mata ba har sai da ya tabbatar da ƙafar ta dawo daidai. Kuka kawai take ta ƙanƙame shi duk ta haɗa zufar wahala. Bayan ya sakar mata ƙafa shi ma ta sake shi tana komawa baya. Kallonta kawai yake. Ta turo baki tana share idonta ya ce, "Sallah asuban ma yafe miki aka yi saboda kin yi targaɗe ko?" Ta haɗe tana kallon shi ta ce, "Ai ni ba kafura ba ce." Bai ce mata komai ba ya miƙe ya nufi ƙofa, da sauri ta ce, "Ka kira min Nihal please." Ya ce, "Wacce kika kora ko wacce?" Daga haka ya fita a ɗakin. A hankali ta lallaɓa ta miƙe ta hau saman gadon ta kwanta ta yi lamo a saman filo. Wato tafiya Nihal ta yi bayan ta ba ta haƙuri ko? Kafin azahar Nihal ta ji tana iya taka ƙafar. A hankali take ɗingishi ta fito daga ɗakin ta shiga nata ɗakin. Kallon ƙaton ledar da ke saman gado ta dinga yi.
Kafin ta ƙarasa ta buɗe leda abaya ta gani masu ɗan karen tsada sun kusa kala 10. Da mamaki ta dinga kallon su tana warware su, sannan ga undies nan da cream ɗin shafawa da turarurruka duka cikin ƙaton ledar. Da sauri ta fito falo tana kallon sa ta ce, "A ina ka samu kuɗi ka siya min abayan nan?" Ya kalle ta a taƙaice ya ce, "Kuɗin babanki mana." Nihad ta ce, "To amma wa ya zaɓo abayan?" Ya ce, "Ni ɗan aike ne? Kasuwa kawai aka aike ni na je na amso." Ta kwaɓa baki ta ce, "Na yi tunanin haka." Daga haka ta juya ya bi ta da kallo har ta shiga ɗaki. Wani murmushi ya yi mai da idonsa kan tibin da yake kallo. Bayan ta yi wanka ta shirya cikin ɗaya daga cikin abaya sosai ya mata kyau. Ya amshi fatar ta ba laifi, haskenta ya fara dawowa amma raman nan tana nan. Ta fito falo, kallo ɗaya mata ya ɗauke idonsa ta wuce kicin. Sauran abincin da Nihal ta dafa daren jiya ta ƙara ɗumamawa ta zuba ta koma ɗaki ta ci. Har kusan la'asar Nihad na ta zuba ido ta ga ko Umma za ta zo yau ɗin dai ko sai gobe, amma ba ta zo ba. Wajen ƙarfe 5 ya buɗe ƙofar ɗakin ta ya ce, "Ki same ni a mota." Da ido ta bi shi har ya bar wajen, sai kuma ta miƙe ta ɗau mayafinta ta bi bayansa. Duk da yana cikin motarsa, duk yana cikin motar ta shige. Tana kallonsa da kyau ta ce, "Ina za mu je?" Ya ce, "Gidanku." Ta ɗan yi jim sai kuma dai ta shiga bayan motar ta kulle. Suna barin gidan ta ga sun ɗau hanyar gida. Ta ma rasa ko farin ciki za ta yi ko akasin haka. Ga Umma bayan nan ita ba ta marmarin ma zuwa gidan don za ta ga wata Umma. Sai da suka kusa ya ce, "Ki buɗe kunnuwanki ki saurare ni da kyau. Zan kai ki gida ba don komai ba sai don ki gaida mahaifiyarki da ba ta da lafiya. Idan Abba na nan shi ma ki gaishe shi. Bayan haka za mu fito daga gidan." Da mamaki Nihad ta ce, "Kana nufin sai in shiga har gidanmu in fito ban je ɓangaren Umma na gaida ta ba?" Daidai nan suka shigo layin, yana kallon ta da kyau ta madubi ya ce, "Ba don ki je ɓangaren ta ki gaida ta na kawo ki gidan ba. A duk inda kika haɗu da ita a nan za ki gaishe ta, babu zancen zuwa ɓangaren ta. Idan kuwa kika ce ba za ki bi umarnina ba, wallahi na miki alƙawari muna fitowa daga gidan nan zan mai da ke garin mu da zama na har abada." Shiru Nihad ta yi bata ce komai ba. Bayan ya yi fakin ya ce, "Kin ji ko baki ji ba?" Ta haɗe rai ta ce, "Na ji." Buɗe motar ya sauka, ita ma ta sauka fuska ɗaure har sannan ɗingishi take. Aminu kamar zai goya Khalil tsabar farin cikin ganinsa. Nihad ta ƙara tsuke fuska, ko kallonsa ba ta yi ba ta shige cikin gidan. Aminu ya kasa da murya ya ce, "Ciwo ta ji a ƙafar ne take ɗingishi?" Khalil ya ce, "Zan fito yanzun nan." Daga haka ya bi bayan Nihad. Umma ta fito daga ɓangaren ta kenan, ganin Nihad ta hau tafa hannu tana cewa, "Oyoyo." Nihad ta ɗan saci kallon Khalil da ke bayan ta yana kallon ta, ta sunkuyar da kai a hankali ta ce, "Umma, ina yini?" Umma ta ce, "Ƙaraso mu shiga ciki dota." Nihad ta yi ƙarfin halin cewa, "Zan shiga wajen Momi ne tukunna." Umma ta saki baki tana kallon ta. Tuni Khalil ya yi fat ɗin Momi. Nihad ta bi bayansa kamar za ta yi kuka. Haka Umma ta bi su da kallon mamaki. Kai ko makaranta Nihad ta dawo ba wani lallai ta je ɓangaren Momi ta gaida ta ba. Umma kuma dama kafin ta fita sai ta shiga ta gaya mata inda za ta je. Haka kuma idan ta dawo, abin da Nihad ta yi yanzu sai mugun ɗaure ma Umma kai. Nihad ta kasa haɗa ido da mahaifiyarta bayan sun shiga falon. Momi ta amsa gaisuwar Khalil da fara'a, ya ce, "A ƙarfin jiki?" Ta ce, "Alhamdulillah, jiki da sauƙi." Nihad na wasa da mayafinta ta ce, "Momi, ya jikin?" Momi da ke kallonta ta ce, "Alhamdulillah." Cousin ɗin Momi ce ta fito daga bedroom suka gaisa da Khalil cikin mutuntawa. Nihad sai dai kallonta take. Ganin ta juya ta koma ɗaki ba tare da ta bi ta kanta ba. Nihad ta miƙe a sanyaye ta bi bayanta.
Gaishe ta ta maimakon ta amsa sai ta hau ta da faɗa ta ce, "Ban ƙara tabbatar da cewa ke mahaukaciya ce shashasha ba sai yanzu. A ce uwarki ba lafiya tun da kika bar gidan nan amma kika rasa inda za ki samu wayar kiranta. A nan kuwa duk sanda matar nan Umma ta shigo sai ta ce ai kun yi waya. Anya kina son gama da duniya lafiya kuwa Nihat? Kullum bawan Allah nan sai ya shigo gidan nan ya gaida mahaifiyarki amma saboda ke ba 'yar halak ba ce, ba ki taɓa cewa za ki biyo shi ki duba jikinta ba. To duniya ce dai wanda bai zo ba ma jiransa take. Idan kuma Umma ce ta yi naƙudarki ta haife ki za mu ji." Nihat ta zauna hawaye na sauka a idonta ta ce, "Anti, ni tsoro nake ji shi ya sa ban kira ta ba. Kuma wallahi bai taɓa ce min zai zo nan ban biyo shi ba." A fusace Anty Zulai ta ce, "Sai ya ce miki zai zo? Shashasha kawai, kin bi kin ja mana abin kunya a duniya wanda har yanzu kukan wannan mugun abin naki muke. Wallahi sai nan gaba za ki yi kukan gaske da hawayenki a kan wannan bidiyon. Nihat, nan gaba za ki san illar da kika yi ma kanki a duniya a kan bidiyon nan. Kuma yau da a ce wannan mijin naki iyayensa da danginsa 'yan boko ne ko a cikin gari suke, wallahi ba za su taɓa bari ya aure ki ba ko da kuwa shi ya gan ki ya ce yana so. Balle wannan manna masa ke kawai aka yi saboda babanki ya yaba da hankalinsa. Amma da a ce ɗan birni ne, wallahi gori wajen danginsa da 'yan uwa ma kawai ya ishe ki ki haɗa zuciya ki mutu wata rana. Kina ganin kamar abu ya lafa ai shi kenan an manta. Yarinya, sai nan gaba za ki gane abin da nake gaya miki ba yanzu ba. Don haka in za ki rungumi mijinki ki bi shi ki masa biyayya ki lallaɓa aurenki to gatanki. Idan kuwa kika ce ba haka ba, kika kuskura kika bari aurenki da bawan Allah nan ya samu matsala, to idan ba ƙauyen ubanki zai sake komawa ya samo miki wani mijin ba, ina mai tabbatar miki da cewa babu wanda zai aure ki, don ma in gaya miki ki ji da kyau. Kuka kawai Nihat take tana kallon ta. Anty Zulai ta ce, "Shi kenan, ni abin da zan gaya miki kenan, tashi ki bani waje." Nihat ta miƙe tana goge hawayen da ya ƙi tsaya mata ta fito falon kanta a ƙasa. Zaunawa ta saman kafet ta ɗago kai ta kalli Momi ta ga kallonta take. Cikin sanyin murya ta ce, "Momi, ina su Sudais?" Momi ta ce, "Sun tafi makaranta." Nihat bata kuma cewa komai ba. Bayan 'yan mintuna Momi ta ce, "Kin ga wancan bawan Allahn da ke zaune?" Nihat ta ɗaga kai ta kalli Khalil da Momi ke nuna mata. Ba ta dai ce komai ba. Momi ta ce, "In har kina son gamawa da ni lafiya to ki zauna lafiya tare da shi. Idan kuwa kin ce ba haka ba, ba baki na miki ba amma ba za ki taɓa ganin daidaituwar lamarinki ba. Don haka kika kuskura kika kashe auren nan naki sai dai ki nemi wacce ta haife ki ba ni ba." Nihat ta fashe da kuka sosai tana kallon Momi, shi dai Khalil bai iya ɗaga kai ya kalle su ba. Momi ta kalle shi ta ce, "Ku gaida gida Ibrahim, na gode sosai, zan shiga ciki." Yana kallon ta cikin sanyin murya ya ce, "Allah ya ƙara lafiya." Ta amsa da amin. Ta miƙe ta shiga ɗakinta, kuka kawai Nihat take kamar ranta zai fita a falon. Bayan 'yan sakanni Khalil ya miƙe ya fita daga falon. Miƙewa ita ma ta yi tana kuka ta bi bayan shi.